Ba magana APC, ba magana Sanata Barau, ba magana Ganduje, ba magana komai. Ka ajiye Kwankwaso, ka ajiye Abba, ka ce su zo shi takara, za a ji kunya, dan uwa.
Za a ji kunya ta yaya kenan?
A wannan kuma sai ka gane abin da nake nufi, ka gane ko?
Abba zai iya kai
No, ai mai laya sai ya kiyaye mai zamani. Duk abin da Sanata Kwankwaso yake cewa yayi, Abba ya zo ya dora. Kano South, Kano South shine na gaya maka, idan ka zo ka ɗauko duka local governments da suke magana Kano South, dama shigowar su Kawu ne ya ba wa Kwankwasiya ko ya ba mu dama, ya ba mu leverage a last zaɓen da aka yi. To waɗannan mutanen
Wasu Kawu Sumaila shi ya bada dama.
Shi ya ba mu leverage, shi ya ba mu leverage, shi ya ba da leverage. Wannan ka gaya kowa. Yawwa, inda dama ake da guarantee wanda aka yi capitalizing akai, dama inda muka fi ƙarfi Kano Central. Kano Central, to Kano Central factors ne, yawanci yan binni ne, wayayyu ne. Shi da nake ce maka suna ɗaya daga cikin audience na cikin gari. Ban damu da mai zagi ba, amma cikin gari suna cikin audience because su ne kusan king makers. Sai ka je ka kawo local government guda biyar daga waje, idan ka zo Gwale tana zuwa ita make su gaba ɗaya. To ka gani, sannan su suna swinging, suna swinging easily, saboda dama Kano su Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya masa yawwa, yawwa, an samu awareness siyasa, to suna swinging easily.
Tun da ka fara da rigima, ka fara, ka yi rigima da su Aminu Wali, ka yi rigima da Rimi, ka yi rigima da Jonathan, ka yi rigima da 'Yar Aduwa, ka yi rigima da su Buhari. Ba wanda ba ka yi rigima da shi a Najeriya ba. Kullum siyasar ka ta rigima, me za a koya kenan? Ka yi rigima da Ganduje, ka yi rigima da ɗanka Abba Gida Gida. To wace irin siyasa kuma za a koya a wurin ka, Kwankwaso? Ai dole sai ka canza wannan tsarin, sai ka koma mai haƙuri. Shekarunka na farko sun wuce duk irin wannan abubuwa. Shekarunka sun kai na hankali, ɗabi'unka, ka yi gwamna sau biyu, ka yi minista, ka yi sanata. Wannan abubuwan da ake ya kai a ce ɗabi'unka ga baki ɗaya sun canza. Kai ba abokin rigima. Sannan ka zo Tinubun da yake kai, ka yi rigima da shi, ba irin ƙagen da baka yi masa ba, ba irin zancen da baka yi masa ba. Ka soki gwamnatin. Kai kullum a rigima za a yanzu matasanmu kullum siyasa za su koya ta rigima. Wannan wani irin ɗabi'a ce? Kuma haka ake yi, kuma kullum shugabannin ƙasa suna rigima da kai, ba za su kawo alheri Kano saboda kai ba. Kamata ya yanzu a ce wallahi kai ne shugaban, mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Ka ƙi kama kanka. Da lokacin da Ganduje yake gwamna, da baka nemi rigima ka tada hankali, ka ce sai ka tarwatsa gwamnatin, sai ka naɗa kafin wando ka tarwatsa gwamnatin. Da ka zauna tsakani da Allah, da in aka zo wallahi kai za a ɗauka vice president. Ka yi rigima da gwamnan da za a miƙa sunanka ka zama vice president. Ka koma rigima, ka tafi jam'iyyar da za ka ebo wanda duk ka fi ƙarfi, ka ɗauko jam'iyyar da babu masu ƙarfi, ba kowa, ita kaɗai, kai za ka tsayar, kai za ka cire, kai za ka sa, kai za ka tsaye da kanka. Ita ce wannan jam'iyyar da ka ɗauko. Hatta masu jam'iyyar, ka duba fa rigima kai da su, Kwankwaso, sai da suka kore ka daga cikin jam'iyyar. Yanzu wannan wani irin kullum a rigima? To me za mu koya kenan muka bi ka? Shi yanzu Abba idan ma bai rabu da kai ba, wace irin siyasa zai koya? Ka rushe mutane gidaje, ka rushe musu kasuwanci, ka yi kaza, kai kaza. Yanzu kana jin mutanen Kano kuma su zo da irin wannan zunubin da aka ɗauka da shi za su zo su zaɓa Abba Gida Gida? Ya ga an gane ba shi bane, ba aikin su bane, ya bari. Ya taho yanzu za a tafi yanda lumana za a saka shi a gaba.
Gwamna Abba, gwamnan jihar Kano, sabo fil ɗan jam'iyyar APC. A saurara, ba da shi watakila muka zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Amma saboda dokokinmu na jam'iyya da dokokin tsarin mulki haka suka tsara tun kafin Abba ya shigo APC. A yau ina so in sanar da ku, Abba shine shugaba kuma shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano baki ɗaya. Muna roƙon ku, kowannen ku ya amince da wannan kuma ya aiki da wannan. Watakila wasu za su tambaya ci a ya tsarin mulki ya haka. To idan kun yi haƙuri, karatun mai sauƙin biyawa ne. Abinda ya mai da gwamna Abba ya zama jagora, ya zama shugaba a jihar Kano, kuma dukkanin mu sami'ina wa ɗana, mun yi imani, mun karɓa, kuma za mu yi biyayya yadda ya kamata. Za mu zama masu biyayya a gare shi in dai ba biyayyarsa ta kai da a saba addinin Allah ne ko a saba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu zaɓe shi kamar yadda muka saba zaɓen jam'iyyar APC. Wannan karan ma za mu ninka, mu ninka, mu ninka masa. To kamar yadda tsarin mulki na dimokuraɗiyya.